Insha Allahu ta'ala sai mun samu wata matsaya kuma insha Allah. Godiya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komi, wanda ya bamu dama a wannan rana mai albarka. Sanadin da ya sa muka sa za mu yi kira ba don komi ba ne saboda mu ba da dama wa dukkanin waɗanda suke maganganu daga nesa, mutum ya fito ya zo ya faɗi maganarsa, saboda ba ma son daga baya ka zo kana kwarmatu, kana surutu, kana maganganu waɗanda suke ba haka suke ba. Mun ba da dama akan ka kira, shine ka zo ka kira, ka yi bayani. To amma dai wanda suka yi magana kan cewa in an saka za su kira ɗin, ban ga alaman ko mutum ɗaya ba, kuma ba su kira ba. To labas, muna fata Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai. Kamar yadda na faɗa nake ƙara faɗa, ni ba makanikancin hadisi a cikin littafin Almusannaf zan yi ba. A'a, za mu karanta Almusannaf ne a matsayin wa'azi da littafin Almusannaf. Ko kuke magana an daina karantar da mutane tsarki, an daina kaza kaza. Mun ɗauko Almusannaf kitabu taharat ne, za mu koya wa mutane tsarki tun daga shiga bayan gida da su koya har zuwa inda kuma Allah ya so. To nan kuma an zo an ce ba za a karanta ba. Ban ga dalilin da zai sa ba za a karanta ba. Duk da ashabul inkar din wa tasihat ba su bayyana ba, ba su bayyana ba. To mun ba da dama iya daman da damu bayar. Ba na so daga baya mutum ya zo yana min wani maganganu wanda yake ba shi ba ne ba. Saboda gaskiya idan ka zo ka na fahimci wata manufa ce a zuciyarka ta daban, to gaskiya duk abin da na gaya maka kai ka saya da kuɗinka. Yawa, wannan shine. Dallastu bil khibbi walau bil khibbi yakhda'uni. Abin da na faɗa shine idan a cikin karatu muna cikin karatu wanda ya tabbata tunda littafin nan an yi tahqiqin sa, an yi takharijin sa, na yi kuskure, ba ma sai ka kira ni ba, ka tafi ka je ka yi raddin ka son ranka in dai akan karatun ne, ban ce maka dan me. Abu na farko kenan. Idan na yi ba daidai ba, na yi kuskure, tafi ka je ka gyara daga mimbarinka, kunna kyamaranka, ka gyara daga mimbarinka, shikenan magana ya kare. Na ce a samu dama malamai a ƙasan nan su fito su karantar da littafin in suna buƙatar mu janye, amma ka kawai siddan mutum ba zai samu mu janye ba. Kazalika tambayan da nake faɗa, wanda na so da su wa'yancan sun shigo da zan musu wata tambaya. Ta yaya aka yi Habibu ya fito ya ce kaf ƙasan nan babu wanda zai iya karantar da littafin nan? Tambaya ce, ku nema mun amsan wannan tambayan. Da kun zo zan muku wannan tambayan ne, amma ba ku shigo ba. Yaya aka yi Habibu ya fito a ƙasan nan yake magana akan cewa kaf ƙasan nan ba wanda ya isa ya karanta da littafin nan, ya mata karatu a ƙasan nan? Kazalika kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a ƙasan nan ya tafi ƙasan maganarsa, ƙasan batun da ya yi, ƙasan karatun da ya yi a kaina da kuma littafin Almusannaf, ya masa addu'a da Allah saka masa da alkhairi, ni kuma Allah sa saƙon ya kai mun in gyara. Kun ji magana? Shi ya fito ya ce kaf ƙasan nan ba wanda zai iya koyarwa. Babban malami ya tabbatar da haka. Kaga it means kenan malamin ya tabbatar da kai, malamin ma na da ran shugaba ne na majalisar malamai, ya tabbatar da cewa hakan ne. Kaga lokacin da ya ce Allah ya saka maka da alkhairi, yana tabbatar da ba za a iya ba kenan. Tunda ya riga ya rubutu, ai wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Shin ya ji wancan maganan ko bai ji ba? Sai ya fito ya zo ya yi bayani. To ya aka yi bayan an tabbatar da kaf ƙasar nan ba wanda zai iya karantawa, ni kuma na yi, na ɗauko, na ce zan zo in karanta shi in yi wa'azi da littafin. Kun ce ba za a iya ba, malaman ku sun ce ba za a iya ba. To amma kuma na karanta, kuma kun zo kuna yin gyara. Dama idan abin da ba za a iya shi ba kuma baka karanta shi ba, kana iya gyara ne akai? To ai kuma kun iya. Albishirinku ƴan ƙungiya, kuma kun iya littafin. Tunda na karanta gashi ana cin gyara na, ashe kenan an iya. Kai ba ma malamai a ƙasan nan ba, ɗaliban ƙungiya ma sun iya littafin. Tunda gashi suna cin gyara. To dole ku yadda ko dai Habibu yayi ƙarya Ko kuma wanda ya ƙarfafa shi ya rubutunsa ba gaskiya ba ne? Cikin biyu ba dole a yarda da ɗaya. Wannan tambaya ce da take buƙatan amsa daga wajenku. Kuma dimo da zaran in dai har zan zo in yi karatu ka zo ka gyara, kuma a can shugaba na majalisar malamai tabbatar da wanda ya ce ba za a iya karanta littafin ba kaf ƙasan nan. Kuma sannan kai yanzu na karanta ka zo kana gyarawa, wallahi kai ma ka iya. Kai ma ka iya. Ai tun da ka yadda za ka yi gyara a kai in na karanta, kai ma ka iya ne. Ashe kenan ɗaliban ƙungiya sun iya. Ƴan comment section su ma sun iya littafin tunda suna gyara a kai. To me ya dai sa ba za a karanta shi wa mutane ba? In yayi tsauri ne, akwai PDF an jefa wa mutane, mutane da yawa sun ɗauki PDF, akwai PDF. Zaka buɗe ka gani. Kazalika na faɗa, na sake faɗa, ni fa ba makanikanci zan yi wa hadisan al-musannaf ba. Duka an gama takharijin su, an gama tahqiqin su. Ni fa zan zo ne in karanta hadisan nan in yi wa'azi da su. Kuma suna nan a Umdatul Ahkam, suna nan a Bulugul Maram. Abin da ya shiga duhu, zan ɗauko Nailul Autar, zan ɗauko Minhajul Muslim, zan ɗauko Sahih Fiqh Sunna, zan ɗauko Al-Muhalla, zan ɗauko Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duk zan iya kafa dalili da su akan wannan. Wanda yafi ƙarfi na na yi ba daidai ba, na ba da go ahead a zo a gyara. Littafin ne ba ma bukatan ya zauna haka, a zo a gyara. So saboda haka wannan tambaya ne da na tura shi zuwa ga 'yan ƙungiya. Shin yayin da na zo na yi karatu a cikin al-musannaf, kuka gano gyara na, kuka gano ban karanta kaza daidai ba, ban yi daidai ba akan kaza, dan Allah wannan yana gwada kun iya littafin ko ba ku iya ba? Ashe kun iya. Batun da aka yi ashe ba za a iya karanta littafin ba, ashe ƙarya ne. Kenan Habibu maƙaryaci ne, Habibu ƙarya yayi. Ashe ɗaliban ƙungiya sun iya littafin tunda suna gyara mu. Sun iya. Shine. Ashe Habibu ƙarya yake yi, maƙaryaci ne shi. Yayi ƙarya wa malaman ƙasar nan tare da ɗalibansu. Ya ce ba za su iya ba. Kaf ƙasar nan ya ce babu wanda zai iya karantawa. Ni na yi karambani ne na ɗauko, haka ya faɗa. To tunda na yi karambani na ɗauko, gashi na zo ina karantawa kuma ɗalibai ashe su ma sun iya har sun zo suna mun gyara. Kenan ashe ni ma da kuke ga ban iyan ba, ashe ba ni kaɗai ba ne, ashe kuma kun iya. Kuma kun iya tunda kuna gyara. Ɗaliban ƙungiya. Ɗaliban ƙungiya ma sun iya al-musannaf, alhamdulillah. Ɗaliban ƙungiya ma sun iya al-musannaf, alhamdulillah. Wannan tambaya ne da nake neman amsansa a wajen 'yan ƙungiya. Ku nemo amsan ta yaya aka yi littafin da aka ce ba za a iya karantawa ba kaf ƙasan nan. Shugaban majalisar malamai ya je ayyada magana. Kuma sannan na zo ni da na zo nake ɗaukawa ake cewa ban iya ba. Kuma ya aka yi kuka zo kuke gyara akai? Yayin da kuka yi gyara akai ya gwada ba ku iya ba ne? Kuma a yayin da ka zo ka yi gyara akan abin da baka iya shi ba, shin wannan jahilci ne ko kuma ilimi ne? Wannan shine Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Da kun shigo da wa ku zan yi wannan tambayan. Ta yaya za ka yi gyara kan abin da ka yadda akan cewa ba iya shi ba? Idan kuma ka yadda za ka yi gyara, to lalle kai ma ka iya kenan. Tunda sai ka iya kafin ka gyara. Yawa. In kuma baka yadda akan cewa ka iya ba, to sauka. Yawa, in dai baka iya ba, to ta yaya kana jahili kuma zaka yi gyara ma wanda yake gani ya dan iya wani abu a ciki? Mala. Saboda haka abin da ya kamata shine a ji tsoron Allah, a karɓi gaskiya, a sake mana mara, a bari mu yi iya abin da za mu iya. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya sa wannan karatu da za mu gabatar Allah ya amfanar da mu da al'ummar musulmi gaba ɗaya, Allah ya ɗora mu akan daidai. Insha Allah ta'ala nan zan dakata. Wannan amsa ina neman shi daga wajen ƴan ƙungiya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.